Gida kaza, a cikin tunanin nan nasa ya tuna uwa, ya tuna uba, ya tuna wa, ya tuna ƙani, duk babu su. To a cikin biya mar kuɗin makaranta, anya ba uwa ba uba, ya aka yi a kwakwalwarsa babu su? Mugun syllabus, mugun syllabus. Turawa mayagun bayi, sai sun mantar da kai uwa da uba da wa da ƙani da dangi da ƙasarku da komai, a fidda kai ka zama banza, baka ta kowa. To wani ya ce kewaye na Alhaji Sani yake je a samo wayannan labarai. A ni ban ce maka labarai ba, amma na san ana haka a wata ƙasar, ko ba a yi? Wataƙila sai dai in ban da Najeriya, ko har Najeriya kuma kun sani. To ashe ban kawo sabon abu ba, ko na kawo sabon abu? Kai dan Allah, wannan irin saƙa ina za ta ɓulle? To sai a ɗau ɗaya, biyu, uku, sauran duk ba aiki. Ga mugun girman kai. Dama shi na cewa sai ya zama gwamna. Za a yi gwamna biyu a jiha, sai ya ce sai ya zama shugaban ƙasa. Za a yi shugaban ƙasa guda biyu a ƙasa. To kowa shi tunaninsa ya fito daga makaranta zai zama president. Oh, to sannu president.
Allah ya kara ma lafiya.
Jama'a, an ji kafa an gaza matsewa. In ba haka tunanin wanda suka fito daga makarantar yake ba, a yi mun musu. To idan wannan shine tunaninsu, ina magana ginin ƙasa? Kai, ba da banza ba jama'a. Makon can da ya wuce an yi wani abu na tsaya na mamaki, amma ba a mamaki. Yawa, ƙarshen duniya hatsari ne. Rabbi sallim sallim. Sai ka ce ga wani mutum, wai sunansa ma na musulmi ne, amma dai komai son da kake mar, ko kai ka haife shi, sai ka ce a musulmin fasiki ne. Sai aka ce ya saci kuɗi biliyon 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 80. Wai yawa, wayanda za ku je tambaya gurinsu, ku tambayi 'yan jaridu don sun buga. Ko ni ba da kamfanin jarida, kuma an buga ba a hana ni karantawa ba. Yawa, ko banda ni a karanta jarida? Yawa, na karanta na faɗa, su ba su faɗan ba ne. Sai duk wanda suke da addini ɗaya da wannan mutumin, duk kowa sai da ya kunyata. To yana da dakon zunubinmu a lahira don ya cuce mu, ko ba da shi? Duk wanda harshen su ɗaya da wannan mutumin ya cuce su, yana da dakon yawan ƙabilunsu a lahira don ya ja musu masifa ana zagin su. Yawa, ko mutumin nan da kaji an suna sai ka ce a wannan musulmi ne, to duk musulmin duniya ya cuce mu. Gashi kuma dole duk da shi za a yi tashin kiyama. Rigidoma, Allah kiyaye mu. To kuma Allah yana da azabar da zai mar in ya ga dama ya ƙara wannan gida 1000. Allah yana da gurin azabtar da shi. Yawa, Allah kai mana tsari. Shikenan, sai kuma arna da sauran Yahudawa da yaransu, he ga musulmi ya ci biliyan 80 kaza kaza. To Allah mai hana kun yaran gaskiya. Mu al'ummar musulmi, dan Allah ya halatta dan kun haɗa sunan addini da mutum in yayi laifi ka ce bai yi ba? Wallahi mu tsakaninmu da shi, in ba tuba ya ba, Allah ya isa. Mu ba ma son sa, ba ma goyon bayansa, ba ma son wani ya irin wannan. Mu musulmi ba mu yadda ba. To so kafirai kuma an na san wani ma a cikinsu an ce alkali ne a ƙasar da yake shine babba, ya je ya yi aika-aika, ya yi laifi, ya yi sharri, ya yi sata. Sai yan uwansa kafiran sai suka fito suka ce su a bashi, su halinsu ne sata, gwamnati ta zo su sun yarda da satarsa. An yi a Najeriya.
To kaga mu musulmi daban, so daban. Mu ba ma goyon bayan laifi, so fa da mai goyon bayan laifi da wanda baya goyon bayan laifi ai daban-daban ne. Haka dai jama'a, ko ba haka ba? Ta sai suna ce ai wanda yin ai musulmi ne, ai dan Kano ne. Eh, duk haka ne, amma mu ba ma son sa, ya yi mugun aiki, in bai tuba ba Allah ya isa. Yawa zai sha wuya a gaban Allah, don ya tafi da zunubinmu, ya ɓata mana suna. Ya yi maza maza ya tuba ya mayar da kuɗi wo. Ta ba a yi sati ba sai aka ce, sai wani ya zo ya ce mun, a akwai wata irin magana Hausa na yi, sai ka ce ja ya hwado ja ya ɗauka. Na ce me kenan? Ya ce ai wancan da ya gurungun ma ya ci biliyan 80. Ya ce ya an ɗauki wani inyamuri, shi ne ya ɗauki position. Na ce ya lallai jawa ya hwado ja ya ɗauka. To har yanzu kuma kafin a sati 2, shi jan da ya ɗauka sai aka samu shi kuma ya saci biliyan ɗin ta ninka wannan biyu, ta ninka wannan biyu. To aya ma anil haqqi kullul bashar. Yanzu a ce duk ɗan adam wai an rasa wanda zai ga gaskiya ya gane. To idan ƙasa tana da gudugan ɓarayi haka, to jama'a ina za a kenan?
Allah ya kara ma lafiya.
Sai aka ce ga wani kuma a Rivers State, shi kuma an ya saci biliyon ɗin 400. Kaga ya fi 80, ninki nawa? To kuma masu zagi a nakun kuma ga gudugan barayi nan, ko su ma za ku yi zanga-zanga ne ku ce kuma barayi ne a sausu, don kun taɓa yin haka akan wani alkali. Jama'a, ga wani abun mamaki, kafirci mugun aiki ne, shi kuma kafirci ba ruwansa da sunan kabila. Idan Balarabe ya yi kafirci sunansa kafiri. In ka ce na misali Abu Lahab ko tukururu ne, yana cikin musulmi ne Abu Lahab? Kafiri ne duk da larabcinsa. Haka ne ko ba haka ba? To idan Balarabe ya yi kafirci kafirci ne, to in Bature ne ya yi kafircin fa, in Bahaushe ne ya kafircin fa, in Bafullace ne ya kafircin fa, in Babarbare ne ya kafircin fa, duk wanda ya kafirci kafiri ne, duk wanda ya musulunci musulmi ne, duk wanda ya kirki ya yi aiki nagari, duk wanda ya mugun kirki ya yi mugun aiki, ya yi mugun aiki. Haka ne kenan ko ba haka ba? To yanzu duk wannan abin da suke kawowa, na daɗe na gaya muku muguntaccen da ban taɓa sanin an yi kamata a duniya ba, corona, wanda aka tara duk duniya aka ce a kulla kowa. In an yi ku ce an yi, in ba a yi ba ku ce ba a yi ba. An yi. To akan mun musu laifin me? Adalci ko zalunci? Sun yi ko ba su yi ba? An gansu ko ba gansu ba? An ji su ko ba ji su ba? A cikinsu akwai likitoci ko babu? Akwai malaman banza ko babu? Akwai fastocin banza ko babu? Akwai sarakunan banza ko babu? Wannan ma fa an yi haka ne. To da ta tasu ce da ba mu kawo yau ba, amma da yake komai na Allah ne fa, ga mu. Waye mana gata? Allah. Wa muke yabo da godiya? Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihatu.
Jama'a, mu ƙara gode Allah. Alhamdulillah allazi bi ni'mati tatimmu salihat. Ya jama'a, mu riƙa lura, 'yan korona sun so su kar duniya ko sun so ta rayu. Kana tsammani ba kwarkwashin korona yanzu? Babu shi? To idan akwai shi, ina tsamma har Najeriya da ƙyar za a rasa. To in ku akwai a Najeriya, za ka tara an kwarkwashin corona na so a tada yaƙi, ko yana son mu zauna lafiya? Ake ka ce me manufa? Ka ce a taru ma duk a mutu. Nasa kenan, irin tunanin iyayen gijinsu haka ne. To hatara jama'a, mu musulmi ne. Kada ka zama ihunsu ka jo da ka ji ihu ka bi gurin a guje. In kana bin ihun banza, wata tafiyar in ka yi ka salwanta, ba za ka dawo ba. Allah ka kare mu, Allah ka keɓo bayi. An fa sa mu a gaba wajen yaɗa miyagun labarai. La yuhibbullahu
لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم وكان الله سميعا عليما.
Jama'a, mu al'ummar musulmi, dan Allah, dan girman Allah, mu karanta Alkur'ani mai girma, mu nemi fasararsa a wajen malaman sunna, ba Shi'a ba, ba 'yan tsalle-tsalle 'yan duniya ba, wanda abin duniya ya fi musu addininsu, ban da su. Allah ya ce la yuhibbullahu menene? Aljahara bisu'i min alqawli. A ce mutum in ya tiye mutane su shiru, zai faɗi muguwar magana ya fantsama wa mutane. Allah ya ce baya son wannan. Illa man zulim, sai dai wanda aka zalunta, aka je gaban alkali aka ce a mayar da magana. To komai ƙazantar magana sai an faɗa. Don wanda ya kama wani yana zina da matar da ba tasa ba ta ɓarya a gaban alkali, ba sai ya faɗa ba? To ba cikin aljahara bisu'i? To manzulim shi zai faɗa. Amma haka siddan mutum ya nemi muguwan magana ya fantsama. To yanzu yaran masu corona da ta tasu ce, da yanzu Najeriya ana yaƙi, musamman arewacin Najeriya. Kamar yaya? Sai a fantsama labarin da ba ka da tabbas, kai wanda ka ji da ni, amma an ɓata kunnuwanmu da shi. Kamar yaya? Sai mutum ya zo ya ce an kashe wata mata da 'ya'ya huɗu ko 'ya'ya 10 ne ho, da kaza kaza, aka daddatsa ta aka kashe, ga ma ga wasu ma ana musu sallah yawa, ga ma mijin ma ya damu ya je karɓo gawa, aka ce sai ka ba da 200,000. Wannan miji da ƙarfin zuciya yake, wannan abin da ya same shi har ya iya zuwa asibiti ana jinga da shi da kuɗi, lalle yana da dauriya. Nan Allah jama'a, mu bi labaran nan fa, mu duba mu gani me ake nufi. Shi ne an ce yar arewa ce, musulma ce. To saura su ce yar Kano, yar Filato, yawa, yar Gombe, yar kaza, ba faɗi wannan ba. To me ma'anan labarin? Yana ma'anar labarin kuma ku kama ire-iren su ku kashe. To in aka ce pop pop, dama ya ce sai Najeriya ta fashe. Sarkinsu ya faɗa, ya ce 2015 Najeriya za ta tarwatse, in ji Turawa. In sun faɗa ku ce sun faɗa, an ba su faɗa ba ku ce ba su faɗa ba. To ta Allah ba tasu ba. Yanzu an kai 2022, amma wannan nasu lissafin na wa'in wa'in ko ba kai ba. Akwai Najeriya ko babu? Yahudu na son haka ta faru? Turawa na son haka ta faru? To yaransu da suka yi rabawa kuɗi 'yan NGO a Najeriya suna son haka?
To shi yasa yanzu ba abin da ya dame su a duniya illa ya aka yi muka kwana lafiya ba ma yaƙi. To Allah karka kawo mana yaƙi. Ni ko wannan magana da nake faɗa, ina hararo hadisan manzon Allah ne. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce, la tatamannaw liqa al adu. Ya al'ummar musulmi masu imani, kar ku yi burin arangama da abokan gaba, kar ku yi burin yaƙi. Ya ce mai fatan yaƙi ko ya ce kar ko kan mu yi? La tatamannaw liqa al adu, kar ku ringa fatan cewa a ɓarke da yaƙi, kar ku yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna kuma in ya taso ba yadda za a yi, to wai za menene? Wai za laqitumuhum fathbutu. Idan suka yi arangama, suka kunki kunki kunki, suka hada baki suka yi wo kanku, to banda gudu. Ya jama'ar musulmi, banda tsoro. Wai za laqitumuhum, idan suka taho gaba da gaba za su muku rashin hankali, to fasbutu, ku tsaya a gidajenku. Kasan dai ba ma tsaya hannunmu haka ba siddan ba, ko sai an faɗi komai ba dalla dalla. Ka san ba ba bar garinmu wawai ba, ko sai an faɗi abu dalla dalla. La tatamannaw liqa al adu, kar ku yi burin yaƙi, kar ku yi burin arangama da abokan gaba. Annabi ya ce kar mu yi haka sallallahu alaihi wasallam. Fa idza laqi was'alullah al-afiya, ya ce ku yi ta addu'a, ku ce ya Allah ka zauna da mu lafiya. Sati nawa na yana ce mu yi addu'a Najeriya Allah ya zauna da mu lafiya. To yau dai kun ji hadisin ko? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce was'alullah al-afiyata, ku roƙi Allah ka zauna da mu lafiya. Allah ka zaunar da mu lafiya cikin imaninmu. Allah ka zaunar da mu lafiya cikin jikunanmu. Allah ka zaunar da mu lafiya cikin gidajenmu. Allah ka zaunar da mu lafiya cikin jihohinmu. Allah ka zaunar da mu lafiya cikin duniyar musulmi duka. Allah ka zaunar da duniya lafiya. Was'alullah al'afiyata, ku roƙi Allah zaman lafiya. Mu karanta Alƙur'ani, mu karanta hadisi, mu roƙi Allah ƙarin imani da lafiyar imani, kada bokaye su mana sharri. Mu roƙi Allah ƙarin lafiya da zaman lafiya. Allah ya tsare mana lafiyar jikinmu, ya ba mu shugabannin da za su gyara mana hanyoyi, a daina faɗuwa ana ragargaza gabbai. Was'alullah al'afiyata, ku roƙi Allah zaman lafiya. Bai tsalaƙitun muhum, duk da hakan da kuka yi, idan suka yi ganganci suka ce a ji a haɗa musulmi haka sidda, to fasbutu, ban da gudu, ku tsaya ku ƙaho. Kun san waɗanda kuka sa tsaro, samari mil 20 kan a zo garinku suna kwakwance, to balle mil 10, balle mil 5, kuma kun fi su sanin garinku, kun san mafaka, su ba su sani ba. Ku cika ko'ina da tsaro, ku sanya gogaggun cikinku su bi tashoshin mota da tashoshin jirgin sama da kasuwanni su kamo muku labarai, ku ji ta inda suke son su faɗo muku. Fa iza laqitumuhum fathbutu, in kuka yi arangama da su banda gudu, ku tabbata. In suna son su karya muku ilimi, suka ce ASUU ta hana karatu, to mu mai ta karatun, mu ta bin gwamnati mu ce ya aka rufe mana makarantu. Yaƙi ne irin na wannan makamin, ko ma ya fi na makamin sharri. Don in suka watsa muku jahilci, shikenan sun gama da ku. Sai ka ɗauko maji ƙarfi, sai ka ganshi da ƙaton sanda, ina za ka? Sai ce shaɗi. Wa za ka da kaya? Ce wanda da shi da shi addininsu ɗaya, da shi da shi yaransu ɗaya, da shi da shi gamankawa ne da torankawa. To ilimi ya yi wannan?
La ya shekh, abadan.
In kuka bar mutanenku da jahilci, kun karkanku da kanku, ba sai ma wani ya taba ku ba. In kuka bar mutanenku da jahilci, 'ya'yanku su ne 'ya'yan sara suka, su ne 'yan dambe, yawa, su ne 'yan rawar ƙoroso, su ne 'yan rawar taƙai. Su kwana su ini suna hauka, su sha zaƙami, su sha ƙwaya. In ka tara 'yan sara suka, su ne 'ya'yanka, su ne yayinka, su ne ƙannanka, ƙwaya har gida. Ina ƙarfinku? Ina fasbutu ana? Mu karantar da junanmu. Uba ya tara 'ya'yansa ya karantar da su. Alaramomi a bubbuɗe makarantu, ko corona na so ko ba ta sa so, mu karantar. Namu ma gangariya ne, ba irin nasu na ruɗan mutane ba. Amin. Ya jama'ar musulmi, kuna jin duniya tana zaune lami lafiya ko akwai mahimmancin dagewa akan ilimi, akan tauhidi, akan sallah da azumi da zakka da aikin haji? Mu haɗa kanmu da junanmu, banda ƙyashi kar mu yi, banda yawa junanmu hasada kar mu yi, mu so junanmu, banda ƙiyayya, mu yi taimakakeniya, banda rowa, mu tausaya wa matanmu na aure, banda cutar iyali. Ku ga darajojin mazajenku, ku mana addu'a alheri. Ya mata, in mijinki ya ci gaba duk da ke, in ya ci gaba duk da 'ya'yanki, in ya ci gaba duk da surukansa iyayenki, me kika manta? Banda rashin kunya, banda yi wa miji sata, banda dukan 'ya'ya, banda tsinewa 'ya'ya, banda tsinewa abokan zama. Wallahi in muka riƙe gaskiya, wallahi suna ji suna gani, wanda Allah ya wa gata ba wanda ya isa ya taba shi. To mu muna riƙe da alherai, kar mu saki kunnanmu a gidajen talabijin ɗinsu da rediyonsu, abinda suke nufi a tashi da yaƙi. Allah ka tsare mu daga yaƙi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: la tatamannaw liqa al adu, kar ku yi burin yaƙi, kar ku yi burin arangama da abokin gaba. Was'alullaha al'afiya, ku yi addu'a, ku roƙi Allah lafiya da zaman lafiya. Fa iza laqitumuhum, in suka yi gardama suka je za su yi muku ganganci, in kuka fito suka fito, to fasbutu, ku tabbata. Wayansun ku masu duba hanya, wayansun ku masu duba tasha, wayansun ku masu riƙe alƙalami, wayansun ku masu shiga gidan rediyo da talabijin, wayansun ku masu riƙe kaza da kaza da kaza. Yawa, Annabi ya ce: fa iza laqitumuhum fathbutu, in kuka gansu sun yi gaddama za su muku ganganci, ku tsaya kyam. Jama'a, daga cikin fasbutu ai akwai riƙe ƙuri'a. To kai wane wawa da kake ce ba za ka yi zaɓe ba, to idan aka ɗauko maka banza, ba su ne masu cin 80,000 ɗin, biliyan 80 ba? In ɗan biliyan 80 ya riƙe ƙasa, kai ina kake? Masifar yaƙi, Allah tsare mu. Idan ya yi fas ya fashe, da yayu da ƙannai da sarkai da aka tar, to haɗuwa kuma sai ranar tashin kiyama. Wallahi garin da aka rusa shi, idan suka fantsama su da sake haɗuwa sai ranar tashi a alkiyama, da yawa daga cikinsu. Allah ka mana tsari. La tatamannau liqa al adu, kar ku yi burin yaƙi. Arewa Consultative Forum, na yaba kalmar da na ga sun yi. Wani ya ce mu yan arewa ba mu da niyyar yaƙi kan ya mun je ka ce ka ɓalle, muka ɗebi 'ya'yanmu da mata muka ta tsare rayuwarku, ana kashe mana 'ya'ya. To yanzu mu ga ƙofa nan a buɗen, za ku tafi ku tafi, amma mu ba za mu yaƙi ba yanzu. Ko muna kiran 'yan uwanmu na can, ku ɗaɗɗaura kayanku ku dawo gida, ku dawo gida o. Amma da yake musulmi ne masu rinjayi, sai suka ce amma ku Inyamurai da wanda baya san mu, ga ƙofa fita nan, mu ba ruwan mu, ba za mu yaƙi ba. Kuma namu ya baro ƙasar ku ya dawo, amma komai muku alƙawari In ta yiwu ku zaman ku, ba za mu taɓa ku, ku zaman ku. Yawwa, a wannan magana akwai dattijantaka a ciki. Na san cikin matasa idan guri ya yi guri akwai masu yadda, akwai wanda ba za su yadda ba. To wannan duk ba shi muke yi ba. Arewa Consultative Forum ta faɗi wannan. Jama'a, kar ka biya wa abokin gabanka bukatarsa. Suna son ayyaki, Allah bai yadda ba. Ya mana baiwa da musulunci. In sas ɗin nan da an bi ta tasu, da yanzu akwai Najeriya? Da suka ce sun fara kashe 'yan uwanmu, kuma ku kashe nasu, na ce ku bi wannan hanyar. Ai sannu ba ta hana zuwa. Wallahi wata rana sai labari. Yawa, mai gaskiya ne kawai yake kaiwa gaci. Aka ka cika ciki da sata da fashi da luwaɗi da abin nan, ranar da Allah ya sa aka fusata kai kan ai to. Saboda haka jama'ar musulmi, mai hankali da wannan maganganun fa banza. An kashe wata mata da 'ya'yanta guda kaza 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 kaza. Mai suna wa? Suna 'ya'yan wa? A wane guri? A wace jiha? A wane gari? Da ƙarfe nawa? Yaya idan labari ake so a bamu, a wannan jihar da kuke faɗa akwai gari babba ya fi mutum 2,000 ko 3,000, aka sa su a gaba aka yi dinga kama ana cinyewa, an buga a jarida. Sai da suka cinye garin, mutanen garin yan uwansu ne, yaran su ɗaya, suka yi ta gudu. Me yasa ba ku faɗi wannan ba? Nan ma mutum hudun ne ko ba a yi wancan ba? Me yasa ba ku faɗa ba? Wannan kuna da manufa, kuna son a tada yaƙi. Mu ba za mu yi yaƙi ba sai ta ɗauro. Yawa yawa, wasu na so ya tashi wai a rikita ƙasa. In Allah ya da Najeriya ba za ta rikice ba. Was'alullah al'afiya. Jama'a, mu roƙi Allah lafiya da zaman lafiya. Kai wawa, an zuga ka, ka kira sunayen manyan mutane kana zagi. Dama haka suke so. Wanda ya zuga ka ka zagi babanka, ya jefa bala'i gidanku. To akwai wanda yake a unguwarku ya girmi babanka a makami. Dala masu gidaje, baban wane da baban wance, mai anguwa ya ga dama ba zai kira guda 20 su zo gidansa ba? Shi mai anguwan an tattara su, hakimi ba zai kira su ba ne? To an sarki mai farar sanda shi kuma guda nawa zai tara? To idan ka da kashinka a ginda aka ce zagi babban, anya bai kamata ka gane ka yi hauka ba? Shi baya da nasa sarkin ma balle ka zaga. Mu kuma zagin ba aikinmu ba ne. Ko aikinmu zagi? Maza Allah sallallahu alaihi wasallam nuna in wani ya zagi babanka kakkarama, in ka bar shi ya zagi nasa, in karama kowa ya zagi nasa, to an yi zubar gade. Allah ya kiyaye mu. So da haka ina so mu yi hattara kada ka ji labari a yanar gizo. Mu ba ta muna yaran aka ce in za a yi wa yara tatsuniya, tun da labarin banza ne, sai a ce ba don gizo da ƙoƙi ba da ya yi ƙarya. To wai a yanar gizo ne gurin ɗauko labarinka. Yanar gizo, ba don gizo da ƙoƙi ba, in ji mai tatsuniya ta ce da ta yi ƙarya, sai kuma ƙarshe ta ce dama ƙarya. To kai ɗan yanar gizo, oh, labarinka yanar gizo, an kashe mutum hudu, an yi kaza kaza, ai gara a kashe wa'annan anna, ai kaza kaza. Kai da kake da aikin yi, shi da zaizayar ƙasa ta rushe ƙasarsa, kai ne za ka ƙona naka? Kai mai gurin zama, kai mai addini, ga mu da karatun Alƙur'ani da hadisi, ga 'ya'yanmu da kunya da ɗa'a, namun ya dame su. Wanda a London ma kana neman ɗan London mai ɗa 20 sai kai ta yawo haka gaji. Amma a garin nan yanzu muna da wahalar neman mai 'ya'ya 20. To da arzikin awaki da arzikin mutum, wanne ne ya fi zama arziki?
To dan ya zo ya ce maka yana da tarakto, yana da karafan garma da waye, mu kuma muka ce muna da ɗan adam. Wala qad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Kar mu yadda da faɗa. Yawan mu da lafiyar mu da zaman lafiyar mu ya dame su. Mu ba mu muka hana ku ba. Ku shigo musulunci, mu gudu tare mu tsira tare. Amma farfaganda ku mu ba za mu bu ba. Ba za mu zagi sarakunanmu ba, ba za mu zagi malumanmu ba, ba za mu daki baƙinmu ba. Za mu ce kowa ya zauna lafiya, ba cuta ba cutarwa, amma za mu musu kasheji: kai diyayi banda sata, kai diyayi banda zina, kai diyayi banda rashin kunya, kai diyayi shiru shiru ba tsoro ba ne. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.